Mahaifiyata tsinanniyar uwa ce. Story time. Ta tafi ta bar ni ina da shekara 10 ba tare da ta waiwayi baya ba. Na tashi tare da kishiyar mahaifiyana. Mahaifiyana ta tafi ta bar ni ne ina da shekara 10 bayan sun rabu da mahaifina. Sannan ta je ta auri wani namijin. Shi ma mahaifina yayi wani auren. Hankalina ya tashi sabida ina tsoro, ba yanda ban yi ba mahaifiyata ta tafi da ni, amma ƙememe ta ƙi ta tafi da ni sabida ina jin tsoro yanda classmate ɗina suke bada labarin step mothers. Amma haka matan nan ta shure ta tafi ta bar ni, tayi wani auren kuma ba tare da ta waiwaye ni ba. Bayan tafiyanta, kishiyar mahaifiyata ta zo ta rungume ni ina kuka, ta ce min kar in damu, ta ce min in je na yi wanka sannan na ci abinci. Haka ta kula da ni, na yi wanka, na ci abinci, sannan na yi bacci. Kishiyar mahaifiyana ta sa mahaifina ya canza min makaranta daga makarantar gwamnati zuwa private. Ko da yaushe tana taimaka min, tana kula da ni, homework ɗina, duk wani abun da nake da buƙata tana min. Haka yasa ta sa na manta da mahaifiyata, na daina damuwa da rashin ta. Bayan shekara 3 mahaifina ya rasu. Mahaifiyana ta ce min za mu tafi garinsu sabida ba za mu iya ci gaba da biyan kuɗin haya ba. Na ce mata ta faɗa min ina za mu koma sabida na faɗa ma classmate ɗina, amma ta buge min baki sannan ta kori classmate ɗina da ta zo gurina. Bayan sabida na yarda da ita, ni ban damu ba, don na san za ta kula da ni, ko don yanda ta riƙe ni lokacin da mahaifina yake raye. A ranar da za mu tafi, muka tattara kayanmu, ta kira mai mota bus da zai kwashe mana ɗan kayayyakinmu don mun siyar da sauran. Haka aka kwashe mana kaya. A hanya muna tafiya da wani namiji da kuma wani direba muke tafiya garin su kishiyar mahaifiyana. Sai ta bani drinks na sha. Bayan na sha wannan drinks ɗin ne sai na fara jin wani iri a jikina. Muna kan tafiya ina dai ta kan jin wani iri. Sai ta tambaye ni shin ina buƙatar namiji ne? Sai na ce mata eh. Kar ku manta shekara na 14 kenan. Na ce mata eh. Sai ta ce okay, za ta taimaka min. Sai ta ce wa direban ya shiga wannan dajin ya faka. Bayan direba ya shiga daji ya faka ne, sai ta ce min na fito in cire kayana a cikin dajin. Na fito na cire kayana. Ta fito da ƙaramin katifa na da nake amfani da shi wanda muka taho da shi. Ta ce min na kwanta, haka kuwa na kwanta ba tare da musu ba. Sannan sai ta ce ma wani daga cikin wanda muka taso da shi, kamar yadda na ce muku da wani, sannan ta ce mishi yayi amfani da ni. Haka yayi amfani da ni, ina ihu ina kuka. Duk da bana cikin hayyacina sabida maganin da ta bani, amma na ji zafi, kar ku manta shekara na 14. Na ji raɗaɗin da ban taɓa ji ba. Na yi kuka, na yi ihu ina buƙatar taimako, amma babu wanda ya zo ya taimaka min. Bayan wannan ya gama, kishiyar mahaifiyana ta ce ma direba shi ma ya zo ya yi nashi. Haka shi ma ya yi. Bayan mun gama komai, na yi tunanin ko za mu tafi kenan. Kishiyar mahaifiyana ta ce min nan shi ne sabon gidanmu. Sai ta ce min in duba gefena, ina dubawa na ga wani ƙaramin gida a cikin dajin. Daga nan muka fara zama a gidan. Kusan shekara 5 muka yi a wannan dajin da wannan gidan. A shekara 5n nan haka take kawo maza kala da kala masu kuɗi suna kwanciya da ni. Duk namijin da zai zo haka zai kwanta da ni. Akwai wani da ya zo ranar Wednesday, sai ya ce min zai taimaka min. Na ce mishi don Allah ya taimaka min, jin zai taimaka min. Sai ya ce min zai nuna min yadda zan gudu. Ya nuna min hanyar baya, ya ce ta nan zan bi in fita da daddare. Zai sa wasu su jira ni domin ya taimaka min. Sannan zai kai ni gidan shi domin yana da mata da kuma yara 'yan shekara 2, 'yan biyu. Don haka zai ce musu ni ɗin 'yar aiki ne. Ni dai ban damu ba, burina na samu na bar hannun kishiyar mahaifiyana. Haka dai na samu na bar gidan. Na samu wasu suna jira, ina ga bodyguard ɗin shi ne. Ya ɗauke ni daga nan ya kai ni gidan shi. Bayan mun tafi ne ya kai ni wani ɗaki, ya ce min matan shi ta yi bacci na kwanta, sai da safe zai ce mata ni 'yar aiki da ya kawo ni. A.
A daren nan ba wai ya bar ni ba ne, sai da ya sake saduwa da ni. Bayan ya gama ya tafi, ya ce min ni ɗin yana so na sosai. I am his lucky charm, haka ya faɗa min. Sannan ya tafi, amma ba zan gane ba, haka dai ya faɗa min ya tafi. Da safe ya zo ya buga min ƙofa, ya ce na fito na zo na gaishe da madam ɗina. Ai kuwa ina fitowa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun san wa na gani? Mahaifiyata. Wato dai mijin mahaifiyata shine wanda ya taimaka min bayan ya gama saduwa da ni. Shin ya zan yi? Na ci gaba da zama as ban san ta ba ne, ko kuma na faɗa mishi komai da komai, tunda ya nuna yana so na kuma zai iya min komai da komai? Don burina shine na ƙuntata mata kamar yadda ta ƙuntata min, domin ita ce silan lalacewar rayuwata. Ina buƙatan shawara, don Allah ki yi min posting.